بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبركة مدسادوا wannan yammaci na ranar 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 25 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 13 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya tsare wannan gari, ya ƙara masa kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 63 a cikin Suratul Furqan. Kamar yadda kuma muka saba, za mu kaddamar da amsa waɗansu daga cikin tambayoyin da kuka rubuto. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam nisan kwana da ƙarshe mai kyau, amin. Malam, ya halarta mutum ya kai ziyara garin da Allah ya yi azaba don ganin ayoyin Allah, sannan don Allah suna bawa to ta yanke, kun yanke ta. To a mutum zuwa garin da idan mutum ya yi tafiya domin ya yi izina, wannan Allah ya yi umarni da shi. قل سيروا في الأرض فانظروا كي أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. Me yasa ba su tafiya a bayan ƙasa ba domin su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance gabaninsu ya kasance? Saboda haka mutum in ya je waje da azaba ta sauka domin ya gani ya yi izina, ya halatta mutum ya yi wannan tafiyar. Sai dai ba waje ne mutum da zai je domin shaƙatawa ko domin zama da shaƙatawa a wajen ba. Yanzu kamar ana cewa a nan daidai Baharul Mayyit din an yi wani katafaren hotel mai tauraro 7, a nan ake kwana a wajen 7 star. To kaga wannan, in muka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na tafiyarsa yaƙin Tabuk, inda ya ce idan aka zo Mada'inu Salih, biladu Thamud, a yi gaggawa a wuce, kuma a tuna, wato a yi kuka, in ba za a iya kuka ba a ƙaƙaro kuka, wato domin isa matuƙa wajen yin izina. Saboda kaga ba wajen shaƙatawa ba ne, ba wajen jin daɗi ba ne, waje ne na mutum ya je ya ga aya. Idan mutum ya je da wannan ƙasadin, kaga ta zamanto tafiyar ibada, Allah zai ba shi lada. Ya yi aiki da umarnin Alkur'ani kuma ya yi koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi ne a hadisin cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku shiga wurin da mutane Allah ya azabtar da su face kuna kuka ko kuna ƙaƙarar kuka. To kaga wannan ya nuna mana shine ladabin zuwa irin waɗannan wurare. Duk da yake umarni ya zo a cikin Alkur'ani kan aje, to amma in za a je sai aje domin wannan izina. Sannan wannan ya ce Allah ta'ala ya karfafi imanin malam ya kuma tabbatar da digadigai akan hanya mai kyau, amin. Kwanaki an yi maganar ba da bashi daga cooperative, amma su wannan suna ba da bashi ne na kuɗi kawai, a kuma dawo da su ba ruwa. Sai dai za a ajiye 15,000, za a sayi fom, sannan za a riƙa karɓar 200 a duk sati. Dole da cewa a ƙarshe za a dawo da waccan 15,000 idan an gama biya. To aka makalla, wannan menene matsayin waccan 200 ta duk sati? Maganar zakkar kayan miya da makamantansu, menene ya fi daidai? A dangane da na cooperative, inda za a ba da bashi, in za a caji wani abu, a ce duk sati za a rinka ba da 200, to wannan kuɗin ruwa ne. Kuma sawa'un kuɗin na cooperative ne ko ba na cooperative ba, riba Ko daga kuɗin baitul mali ake bayarwa ake ɗora wani abu, ta zama riba, ba ta halatta ba. Kaga dai kuɗin baitul mali kuɗin Allah ne, to bai halatta a yi riba a wajen karɓan bashi ba. Ballantana kuma kuɗin cooperative ɗin, kuɗin yan cooperative ɗin ne da suka tara, sannan za a ba su bashi kuma a ce sai sun biya a duk sati suna biyan 200. Wannan 200 da suke biya duk sati riba ce. Waɗansu sukan ce za a sai akwai kuɗin form na cooperative. To idan kuɗin form ɗin shine ainihin kuɗin ɗawainiyar da suke yi ta gudanar da cooperative, daga shine ake samun kuɗin ɗawainiyar da ake na gudanar da cooperative ɗin, shine gwargwadon kuɗin da wato za a ɗora taklifin bayar da bashin, to babu laifi. Kamar idan mutum ya zo ya karɓi bashi, kai wanda ka ba da bashi ka ce to a rubuta, sai ya ce to ni a ɗauki a je wajen lauya wanda shine zai rubuta wannan bashin. To idan shi wanda ya ba da bashin ya ce kai za ka biya lauya kuɗin, kaga zai zamanto ƙari akan bashin da ya karɓa. To wannan kuɗin tunda ba ga amfanin wanda ya bayar da bashin ba ne, ga maslahar, duk da yake ga maslaharsa ne a rubuta bashin, maslaharsa ce, amma ba amfaninsa ba ne, ba ƙari ne da yake zuwa a cikin kuɗin da za a biya shi ba. To idan aka ɗora ma wanda ya ci bashi biyan wannan kuɗin, wannan babu laifi. Wani ya cikin furu'in Hanafiya, ko malamai sun tafi a kai da shi Majma'al Fiqh Islami suka yi fatawa. Saboda haka idan wannan 500 ɗin kuɗin form shine a maimakon hidimar biyan bashin, to babu laifi, amma shi ma dole sai an tabbatar cewa abin da suke kira annafaqatul fi'liya, wato ainihin abin da ake buƙatar a biya kenan domin a yi wannan hidimar ta biyan bashin, to wannan ya halatta. Amma idan dan su samu kuɗin shiga ne ta wannan hanyar, wannan bai halatta ba. Babun bashi shari'a ta takura ƙwarai da gaske. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan mutum ya baka bashi ko cikin tafin hannunsa ne na ingiricin da zaka ba mu dabbarka, kada ka karɓa in ya dora maka akan abin da ka bayar. Saboda isa matuƙa da ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya faɗa, kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan bashin da ya janyo wani amfani ga wanda ya bayar da bashin, to wannan amfanin ya zama to riba. Saboda haka sai a yi taka tsantsan wajen wannan mu'amala. Dangane da a kayan miya da makamantansu, mafi ingancin magana babu zakka a kansu. Wannan shine mazhabar Malik da jumhur, sabanin al-Imam Abu Hanifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina ana yin noman kayan lambu, bai taba karɓar zakka a kayan lambu ba. Bai taba karɓar zakka a kayan lambu ba. Irin lansur ɗin nan da ake yi, su ma suna da shi a lokacin, baya karɓar zakkarsu. Sharaɗin abin da yake nan aikin noma wanda za a karɓi za a bayar da zakkarsa, ya zamanto abu wanda za a iya ci a rayu a kansa, sannan kuma za a iya ajiye shi ba tare da ya ɓaci ba. Kayan miya ba za ka iya ajiye su ba. Kayan miya kayan miya ne, ba za ka rayu a kansu ba. Dole sai ka haɗa su da tuwo. Ka ko ka ga mutum inda yake shan kuɓewa kawai a ce a ita yake rayuwa, ba zai yiwu ba. To shi yasa sharaɗin da malaman Malikiya da jumhur suka sanya kenan dangane da kayan gona. Saboda haka kayan miya a bisa sahihin magana babu zakka a kansu. Amma abin da aka ruwaito a ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ciyar daga abin da kuka yi tsururi da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa, wanda shine hujjar da waɗansu malamai suke cewa duk abin da mutum ya noma ya fito da shi daga ƙasa, Allah ya ce ba da zakkarsa. To wannan am ne urida bihi al-khas, ya zo lafazi mai gamewa, amma waɗansu abubuwan ake nufi saboda dalilin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da ake nomawa ƙasa take fitar da su, bai karɓi zakkarsu ba. Saboda haka ya nuna ba su ake nufi a cikin ayar ba, ana nufin sauran abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin zakkarsu, wato abubuwan da ake auna su da kwanan awo, ana kuma ajiye su, kuma ana iya rayuwa a kansu. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Malam, an yi min haihuwa ɗa namiji, ina so in sa masa suna Nawas. Malam, shin Nawas sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Eh, akwai Nawas ibn Sam'an daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi albarkacin mai suna. Sannan wannan ya ce dan Allah ina da tambaya ne, ina service ne a nan Kano, aka yi posting ɗina wata day secondary school nan cikin Kano, wadda idan na ce kullum zan dinga zuwa daga inda nake sai na makara saboda nisa da wahalar samun abin hawa.
Sai muka yi magana da principal cewa idan ina so za a ɗauki hayar malami ya dinga ɗaukar subject ɗin da aka bani. Duk wata idan na zo karɓar clearance zan dinga ba da wani abu ana bashi. Mun yi magana ne da duk wata zan ba da 10,000. Amma abin mamaki, ran nan na shiga unguwar na tambayi 'yan makarantar ko suna yin subject ɗin da na biya a kan shi, suka ce ba sa yi. To malam, dan Allah ni ina da laifi, kuma wata shawara za ka bani? Eh, kana da laifi da ka shiga cikin wannan yarjejeniya wadda take ta rashin amana. Ba amana, amana aka baka, ba a baka amanar wannan amana, wato kai aka ɗauka aiki saboda qualification ɗinka, saboda kai ne ka samu wannan takardar ta NYSC, wanda a takardar certificate ɗin digiri, kuma da wannan mujibin wannan za a ce kayi wannan hidimar ta ƙasa, kuma ba kai ba ka zo ka sa wani yayi. Saboda haka kaga ka ci amana kenan. An yi kayi shaidar zur, abinda aka baka, abinda aka ce kayi baka yi ba. Saboda haka wannan asalin ittifaqiyar da kuka yi da kai da principal ittifaqiya ce haramtacciya. Saboda haka ka tuba ya zuwa ga Allah, ka koma ka ci gaba da aikin da kake yi, shine zai halatta maka cin wannan dukiyar. Kuma wannan 10,000 da ake bama principal haramtacciya ce, ya kamata a dawo da ita. Sannan kai kuma tunda baka ci ta ba ta halal, in an dawo maka da ita ka bayar da ita sadaka fi sabilillah, bai ta cancanta ka ci ta ba. Hatta ita kanta waccan ɗaya 20,000 ne ake ba su ko? To ɗaya 10,000 da ka ci, to balance ɗin wanda ka ci ko nawa ne, shi ma ka ci haramtacce. Don haka ka biya, don haka ka fita daga wannan dukiyar, ka bayar da shi sadaka ga mutane, domin ka fita daga dukiyar haramun. Wato mutane ana sassauci da amana, ana sake da amana, bayan kuma dukkan wata amana wadda aka rataya ta da wato biyan dukiya, mutum ya kamata ya tsantseni a kai, kada ya je ya ciyar da kansa haram. Ciyar da kai haram tana haramta wa mutum samun karɓar addu'a. Sannan wannan ya ce mutum ne ake bin sa bashi, kuma yana da kadarori da ya sayar da su zai fitar da idan ya sayar da su zai fitar da zakka, to sai ya fara biyan bashi da ake bashi sannan zai fitar da zakkar ragowar kuɗin. A'a, ai ba a sayar da kadarori don a fitar da zakka. Ba a sayar da kadarori don a fitar da zakka. Idan ana bin ka bashi, idan ana bin ka bashi kuma kana da dukiyar da zaka fitar mata da zakka, kana da dukiyar da zaka fitar mata da zakka, kuma kana da kadarori da za a iya sayarwa a biya bashin, to wannan bashin ba za ka zagonye shi ba daga cikin dukiyar da za ka fitar mata da zakka, ka ce ai ana bin ka bashi. Kun san ka'idar shari'a, idan mutum yana da miliyan 5 kuma ana bin sa bashin miliyan 3, ba shi da inda zai biya bashin, ba shi da kadara, amma ana bin sa bashi sai dai wannan kuɗin da yake hannunsa, to idan ya tashi fitar da zakka zai zagwanye miliyan 3 ɗin da ake bin sa ta bashi, sauran miliyan 2 ita zai fitar ma da zakka. To amma idan yana da kadara wadda za a iya sayarwa don a biya bashin miliyan 3 ɗin nan, to sai ya biya bashi, sai ya biya zakkar miliyan 5. Wannan bashin ba zai tawaye kuɗin zakkarsa ba. Gidan da yake zaune a ciki yana daga cikin kadara da za a iya sayarwa, shi kuma ana kaddara cewa idan za a yi masa wasosan dukiyarsa, za a yi masa taflisi, ma'ana bashi ya cinye dukiyarsa. In aka zo aka sami gidansa, idan gidan da yake da shi mai ɗaki 5 ne, shi kuma ɗaki 2 zai ishe shi, sai a sayar da mai ɗaki 5, a sai masa mai ɗaki 2, sauran balance ɗin kuɗin a biya masu bashi. To saboda haka hatta bashin Allah ma haka za a yi na biyar. Saboda haka idan aka kaddara yana da kadara, amma kadarar ta gidansa ce da ya mallaka, to sai a duba a gani wannan gidan shine ya fi ƙarfin buƙatarsa. In ya fi ƙarfin buƙatarsa, sai a kaddara a ga da nawa ne ya fi ƙarfin buƙatarsa. Idan rarar kuɗin da ya fi ƙarfin buƙatarsa da shi za ta biya wannan bashin, to wannan bashin ba za a tauye shi a cikin uwar kuɗin da zai fitar mata da zakka ba. Wannan shine ka'idar zakkar bashi wajen Imam Malik. Akwai malamai da suka sassauta wajen babu bashi, ba su ƙayyade wannan ƙaidi ba, suka ce mutlaƙan idan mutum ana bin sa bashi zai zabtare daga cikin zakka. Amma wannan magana ta Imam Malik ita ce wadda take mafi tsaka-tsaki kuma mafi adalci ko mafi kuɓuta Daga ya zamanto baka ba da haƙƙi ba. Domin idan ba a zabtara bashi, ka je ka zabtara bashi, ya zamanto zakkar har yanzu tana nan akan wannan kuɗin bashin da ka zabtare baka biya ba, zai zamanto Allah yana bin ka bashin wannan. Saboda haka sai a rinka yin hattara wajen lissafin yadda ake fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ibadur Rahman. Wannan ayar, kamar yadda muka so mu ambato jiya, wato ta zo a matsayin wato bayanin ƙarshe na wannan sura, wadda ta zo ta tabbatar da wato gaskiyar Alƙur'ani da gaskiyar manzancin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To bayan duk abubuwan da ayar ta kunsa na raddi na hankali daga maganganun kafirai akan Alkur'ani da kuma maganganunsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ƙalubale da suka yi, to sai Allah ya ambata a ƙarshen surar sifofin bayin Allah Ar-Rahman, wanda alama ce ta cewar Alkur'ani gaskiya ne kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzancinsa gaskiya ne, domin ga irin abin da Alkur'ani ya rena ya yaye, ga irin abin da tarbiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta raina ta yaye. Kuma har nake ishara ga abin da ake dangantawa ga Annabi Isa a cikin Injila ta Matthew, cewa da wato ‘ya'yan itatuwansu kake gane ingancinsu, wato yayin da yake inkarin annabawan ƙarya cewa wato da ‘ya'yan itatuwansu kake gane su, domin idan annabin gaskiya ne to za ka ga ‘ya'yan itatuwan da za su fito daga gare shi ‘ya'yan itatuwa ne masu daɗi, idan kuma na ƙarya ne watsatsu ne za su fito, masu bauri, marasa nuna, kuma ruɓaɓɓu. To ga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar, ga irin abin da suke a kai, wanda yake nuna gaskiyar ingancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin daga cikin wato alamomin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Alkur'ani da gaskiyar shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, shine cewa duk abin da yake umarni da shi hikima ne, babu wasa, adalci ne, babu zalunci, gaskiya ne, babu bata, daidai ne, babu karkata. Za ka samu a wato ɗabi'u mafiya kyawu sai a cikin musulunci, halaye mafi duk wani abu na inganci da kyautayi za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa yake kuma ya yi bayaninsa. Shi yasa har Ibn al-Qayyim yake cewa duk inda ka ga zalunci ko an dangana shi ga shari'a to ba shari'a ba. Duk inda ka ga rashin hikima ko an danganta shi ga shari'a ba shari'a ba ne. Saboda Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmomin Ubangijinka sun cika a gaskiya, sun cika a adalci. To dalili akan wannan shine wannan tafsilin ya zo na kirarin ban girma da kuma ƙididdiga sifofin bayin Allah waɗanda suka zamanto bayin Allah na haƙiƙa. Su ne waɗanda idan an ce su yi sujada ga Ar-Rahman su suna yin sujada, saɓanin mushrikai.
To bayin Allah, bayin an sifanta su da ibadur Rahman, bayin ar-Rahman, wanda wannan kirari ne a gare su da kuma wato yabo da kirarin ban girma a gare su. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wuri wanda yake maɗaukaki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kirari da sunan Abdullah, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Yayin da mutane suka ƙaurace sauraronsa, ya je Ta'if, mutanen Ta'if ma suka jefe shi, suka ƙi sauraronsa, sai Allah ya hore aljanu a gare shi. Yayin da ya tsaya yana sallah, suka zo suka rinka cincirundo, suna dandanna juna domin su kusanci su ji karatunsa na Alkur'ani. To kaga a irin wannan matsayi na ɗaukaka, yanda Allah ya bashi wannan ɗaukaka, sai ya sifanta shi da wannan suna, wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma yayin da bawan Allah ya tashi. To shine nan kuma Allah sai ya ce bayin Ar-Rahman. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Sunayen da suka fi soyuwa ga Allah su ne Abdullah da Abdurrahman. Abdullah da Abdurrahman. Wani da a cikin Bukhari, wani mutum ya sanya ma sunansa, ya sanya ma ɗansa suna Al-Qasim. Sai suka ce wallahi ba za mu kira ka Abul Qasim ba, la karama, kuma ba za mu janye maganan mu ba. Suka gaya masa balo-balo, ba za mu kira ka Abul Qasim ba. To maganar ba ta yi masa daɗi ba, sai je ya kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na sa ma ɗana Al-Qasim, amma ga abin da mutane suke cewa, wai sun ce ba za su kira ni Abul Qasim ba, saboda Abul Qasim kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. To ba za su sanya ma wani kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabbai suka ce wala karama, ba za mu sa maka wannan, ba za mu kira ka haka ba. To mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa? Ya ce sammihi Abdurrahman, kira shi Abdurrahman, ya sanya masa wannan suna. Saboda haka ibadur Rahman wannan kirari ne na ban girma gare su da darajtawa da Allah ya musu, bayin Ar-Rahman. Saboda a sifanta mutum da bauta ta Allah shine iyakar girmamawa a gare shi, domin tana nufin kan cewar shi bai isa ya zamanto bawan wani ba, wani bai isa ya mayar da shi bawa ba, wato bai isa wani bai isa ba ya zamanto shi bawansa ne, shi bawan Allah ne kadai, wato ‘yantacce ne daga bautar kowa in ba bautar Allah ba. Saboda haka girmamawa ne. To sai Allah ya sifan ya ce su ne shi ne waɗannan abubuwan da suka zo, wato a bayyana su ne, ba sifofinsu ba ne, bayyana su ne, su ne masu wannan, su ne kaza. To su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a darajar farko. Waɗansu kuma suka ce a'a, waɗannan sifofi ne bayin Allah Ar-Rahman, waɗanda suke kaza, waɗanda suke kaza, waɗanda suke kaza, to waɗannan su ne za a yi musu sakayya da benaye a cikin aljanna. Sai ya zamanto waɗannan sifofi ne na ibadur Rahman ɗin, wato masu kaza, masu kaza, masu kaza. Amma na farko kuma su ne suke fassara ibadur Rahman ɗin. Ibadur Rahman su ne masu kaza, ibadur Rahman su ne masu kaza, ibadur Rahman su ne masu kaza. Kun fahimci bambancin abubuwan guda biyu? Amma dukkaninsu dai sifantuwa domin ko dai sai zamanto labari ko ya zamanto sifa, waɗannan wato ƙaidodi ne da suke nuna cewa mutum ba zai cika bawan Ar-Rahmanu ba sai ya samu waɗannan kyawawan halaye. Na farko da ya faɗa, alladhina yamshuna alal ardi hauna, waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa haunan a nutse, wato haunan bi ma'ana hayyinan, wato suna tafiya a cikin wato nutsuwa ba tare da takama ba, da bugun ƙasa da ƙarfi, da jin cewar suna wato dan ji da kai kamar za su iya keta ƙasa ne. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kai ba za ka iya keta ƙasa ba dan ƙarfi, kuma dan tsawo ba za ka kai dutse ba. Saboda haka menene naka za ka yi takama? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Abu Dujana ya ɗaura a jan rawani lokacin yaƙin Uhud, yana tafiya yana takama, yana takama, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tafiyar Allah yana kinta illa a wuri irin wannan. To wurin yaƙi don a jefa razani a cikin kafirai a san cewa fa wannan gwarzo ne, kar ka kusanto shi. To wannan babu laifi a yi ta Domin me? Domin manufarta kyakkyawa ce. Shi ko mai takama in ba a irin wannan wajen ba, manufarsa da takama mummuna ce, manufarsa jin cewa shi ya isa, girman kai ne, wanda wannan sifa ce mai kaiwa ya zuwa ga wutar jahannam, sifa ce wadda Allah yake kinta, wanda duk yake da girman kai ko da mithqala dharratin ne na girman kai ba zai shiga aljanna ba, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani bawan Allah, wani mutum wanda yana sanye da tufa mai tsada, yana tafiya yana takama, qad a'jabathu nafsuhu, yana ƙayatar da kansa da kansa, yana jin mamakin kansa. Allah ya sa ƙasa ta nutse da shi, yana tafiya a cikin ƙasa ila yawmil qiyama, ba zai ƙare ba iyakar tafiya har ranar alƙiyama. Saboda kun ga yanda Allah yake kin wato wannan sifa ta girman kai. To sifar su ta farko wato masu tawali'u ne. Kuma Allah madaukakin sarki yana daga cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse a kansu, wanda duk ya kaskantar da kansa dan Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. Wanda duk ya kaskantar da kansa saboda Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. To saboda haka tafiyar kama ta zamanto tafiya ce wadda ke ta tawalu'u, baka jiji da kai, baka takama, baka yin ujubu. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kuma idan wawaye suka yi musu magana da wauta irin tasu, qalu salama, sai su faɗi magana ta aminci, sai su ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Salamun alaikum ɗin nan ba ta gaisuwa ba, wato ta cewa ba na nufin wani abu mummuna tare da ku, wato ka kau da kai, kada ka biye musu, sun yi maka jahilci kai ma kai musu jahilci, sun yi maka ashariya kai ma kai musu, kai kuma ka ɗauko musu ta maguzawa ka sa musu. Wannan ba halin ibadur Rahman ba ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim yayin da mahaifinsa ya ce masa wahjurni maliya, ya gaya masa, sai ce ƙala salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi, aminci ya tabbata a gare ka, wato bana nufin wani mummuna a gare ka, zan nema maka gafara Allah. Kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Qasas, a cikin suratul Qasas, wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, salamun alaikum la nabtaghi al-jahilin wa idha sami'u al-lagwa a'radu anhu. Idan suka ji yasasshen zance sai su bijire ga barinsa. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, sai ayyukanmu ladan su yana wajen su, ladan su namu ne, kuma naku naku ne. Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, la nabtaghil jahilin, ba ma neman wato mu'amala da wawaye. Idan ka zo kana mu'amala da wawa, kana yin wauta irin tasa, ba za a gane wane ne wawan ba, wane ne mai hankali. Sai a ce an ga waɗansu wawaye suna faɗa, haka za a ce an ga waɗansu mahaukata sun zage dantse suna ba ma suna dukan juna, abinda za a ce kenan. Shi ne Ibn Kathir ya kawo hadisin An-Nu'man ibn Muqrin Al-Muzani, ya ce wani mutum ya zo yana zagin wani mutum a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake zagi sai ya rinka cewa alaikas salam, alaikas salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma inna malakan bainakuma yadhubbu anka kullama shatamaka hadha. Yace ka saurara ka ji, akwai wani mala'ika da yake baka kariya koyaushe wannan ya zage ka, yana cewa bal anta wa anta ahaqqu bihi. Wato idan mai zagin ya zagi shi wanda yake cewa alaikas salam, sai mala'ika ya ce a'a kai ne. In ya ce masa abu kaza, sai ce a'a kai ne abu kaza, kuma kai ka cancanci wannan. Wa idza qulta lahu wa alaikas salam, in kace kai kuma yayin da yake zagin ka kana cewa wa alaikas salam, sai mala'ika ya ce la bal alaika wa anta haqqu bihi, a'a kai ne dai aminci ya tabbata a ganka, a gare ka, kai ne ka cancanci aminci. Mala'ika yake tare a lokacin. Saboda kun ga wani ya nuna mana yawan mala'iku da kuma cewar albarka kyakkyawar ɗabi'ar mumini, mala'iku suna zuwa wajen. Kuma yayin da mala'ika zai amsa ya ce wa alaika, wa alaika, wato aminci ya tabbata a gare ka, kaga ya roƙa maka amincin Allah ne a gare ka, ya roƙa maka amincin Allah a gare ka, ka samu gaisuwar mala'iku. To shi wannan shine sifa ta farko, wato sifar zahiri. Shi yasa ne ma Larabawa a cikin hikimarsu sukan ce walaqad amurru alal la'imi yasubbuni famadaitu thumma taqultu la ya'nini.
Nakan wuce da alla'im, wato fitsararre wanda yake mara mutunci, yana zagi na, sai in ci gaba da tafiya in ce a ba da ni yake ba, ba da ni yake ba, shikenan ka huta. Ce a ce malam kai fa yake zage, ce a sai dai wani dai mai kamata ba ni ba. Ya isa ya zage ni? Ai bai isa ba. Ko ma ka ce haka din ne ka sami izzatun nafs ka ce ai bai isa ya zage ni ba, sai dai wanda yake zagi mai kamata amma ba ni ba, shikenan sai ka kuɓuta. To wannan shine sifa ta farko, sifar su kenan a zahiri. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To amma wannan dole sai an kai zuciya nesa, sai an kai zuciya nesa daga ana zagin ka kuma baka amsa ba. Akwai mursal da aka ruwaito cewa wataran wanda daga cikin sahabbai ana ta zagin sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai murmushi yake, sai murmushi yake, sai dai ya dan rama kadan. Yana ramawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ce ya rasulullah, na ga gashi yana ta zagi na kana murmushi, amma ina dan ramawa da kadan sai ka tashi. Yace eh, saboda lokacin da nake ta murmushi ina ganin mala'ika ne yana ta taimakonka, yana cewa kai ne, kai mai, yana ce ma mai zagin shine da wannan sifar, kai kuma kai barrantacce ne daga wannan. Kana ramawa din sai shaidan ya zo. To ni kuma ba zan zauna a waje da shaidan zai zo ba. To sannan ya ce ka kiyaye waɗannan abubuwa. Duk wanda aka cuce shi da wata cuta ya yafe, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya bashi izza. Duk wanda ya rinka ba da dukiyarsa yana neman yawan lada a wajen Allah, to ba zai ga talauci ba, Allah zai mayar masa. Duk wanda yake roƙo don ya samu, don ya zamanto ya kere mutane, ya tara duniya ta haka, to Allah sai ya buɗe masa ƙofar talauci. Ya gaya masa wannan abubuwa guda uku. Wannan mursal ne, amma ma'anarsa wannan hadisin na Nu'man ibn al-Muqrin yana ƙarfafa shi. To sannan Allah ta'ala ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, kuma su ne waɗanda suke kwana suna masu sujada da tsayuwar dare li rabbihim, saboda ga ubangijinsu, wato suna kwana a cikin ibadar sallah. Sai aka ambaci sallar da sifo da rukunai guda biyu muhimmai a ciki, rukunin sujada, domin shine aqrabu ma yakunu al-abd, mafi kusancin da bawa yake kasancewa da Allah lokacin sujada, da kuma qiyama, saboda shi tace sallar da Allah yake so, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah a cikin sallah kuna masu nutsuwa da kankan da kai wajen ibada. Kuma aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace sallah ce tafi, ya ce tulul qunut, dadewa a cikin wato sallar, dadewa a tsayuwa, dadewa a ruku'u, dadewa a sujada. To sifar su da daddare shine da daddare suna kwana sallah. Wannan sifar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To addinin da ya mai da waɗannan, yayin da da mushrikai za su kwana suna shan giya, za su kwana ana musu rawa, amma waɗannan sun kwana lirabbihim sujjadan wa qiyama, suna sujada suna tsayuwa ga ubangijinsu. Abinda masu samun abin da waɗannan suke samu na ilimin sanin Allah da hasken zuci, za ka haɗa shi da halin mushrikai, to da wato ‘ya'yan itatuwansu za ka gane su. Haka sahabbai suka kasance, ta tajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan sifa ta uku, Allah ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam, kuma su waɗanda su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu ka kawar da azabar jahannama daga gare mu, inna azabaha kana gharama, lallai ita azabar jahannama kana gharama, ta kasance mai ɗorewa ce, wato ba yankewa take ba, sai dai ma ta rinka ka fadhuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana ba za mu ƙare ku ba sai azaba. Haka take, wato sai dai ta ƙaru ba za ta ragu ba. Shine al-gharam, asalinsa sifar wato mai bin bashi ne. Ka san mai bin bashi yana riƙe wanda yake bin sa bashi, duk inda ya tafi yana tare da shi har sai ya samu ya biya shi. To azabar jahannama haka take, tana lizimta, tana ɗorewa ga wanda wato ta hau kansa. Allah ya kiyashe mu. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, lallai ita wutar jahannama ta mugusta a matabbaci, ta mugusta a wurin zama, a mazauni, ta mugusta a matabbaci, cewa wajen da ba za su samu wato fita daga ciki ba. Ta mugusta a wajen zama, Cewa nan shine gidansu, kamar yadda Allah ya yi duniya ta zamanto ita ce gidan mutane jinsin bani Adam ita ce gidansu, to su kuma inda Allah zai kai su wutar jahannama ce, to ta mu gusta a makoma, a mazauna. Wannan zai iya zamantowa daga cikin maganar su bayin Allah ɗin ne, da in suka tashi addu'ar su ce rabbana srif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama, domin su daɗa neman tsarin Allah, neman Allah ya kawar da azabar daga gare su. Kuma zai iya ɗauka wannan maganar Allah ce, wato yayin da suka yi wannan sai Allah yake cewa hakika ita jahannama ta mu gusta a mazauna, a matabbata, ta mu gusta a mazauna, domin ya nuna cewar waɗannan sun samu sanin Allah da har wato suke neman tsari daga abin da yake muninsa babu kamarsa, domin duk abin da mutum zai nemi tsarinsa babu kamar mutum ya nemi tsari daga azabar jahannam. Idan mutum ya tsira daga azabar jahannam, wato ko ya sha wahala a duniya, wallahi ya samu hutu. Shi yasa to wannan sai ya zamanto faɗin da Allah ya yi don ya nuna cewar a cikin wannan akwai nuna wato saninsu ga girman azabar Allah, kuma akwai wato basirarsu da Allah ya ba su. Domin mai basira shine wanda zai nemi abin da ya fi komai maslaha, shine kyakkyawan sakamako. Ya nemi tsari da abin da ya fi komai barna, shine uquba, azaba, kuma babu kamar ta jahannama. Sannan ya ce walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Kuma su ne waɗanda idan suka batar da dukiyarsu lam yusrifu, ba sa barna, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, ba sa qawru, wa kana baina dhalika qawama. Batarwar tasu ta zamanto a tsakanka, tana tsaka-tsaki tsakanin wannan, wato tsakanin israfi almubazzaranci da ƙwauro. Almubazzaranci shine ka batar da kuɗi a cikin wato saɓan Allah, da kuma ka batar da kuɗi har ya wuce iyaka wajen sha'awa, abinda yake ma har ya fi ƙarfin ka ci, ka ce a tara maka abincin mutum 10 kala-kala, bayan abinda za ka ci ko ushirin wannan bai kai ba, ka ce wai kai kana cin abinci ne. Ko kuma za a yi biki, muna gani yadda ake yin almubazzaranci a wajen biki, a zo a yi ɓarnar dukiya, a yi ɓarnar kayan abinci, a yi ɓarnar kayan ado. Kaga adon da za a yi ma'amarya ma sai an biya wajen 50,000, 50,000 adon da za a yi ma'amarya. To kaji masana abin sun ce ƙarami ne. To mutum nawa 50,000 za ta ciyar? Mutum nawa 50,000 za ta ciyar? Irin buhun shinkafan nan da bayan Allah suka kawo ana rarrabawa a nan, buhu nawa? Na 25 kg wajen kusan buhu 5 kenan. Buhu 5 a gida, mutum da matarsa da 'ya'yansa ko da sun kai kwana 10, buhu 5 kwana nawa zai ciyar da su? Akan abin da in aka je aka yi ko sallah ba za ta iya yi ba, in ba ta riƙe alwalar ba, ba za ta iya wankewa ta yi alwala ba. A'a, kada ku yi musu kyakkyawan zato, suna sallah, watakila da alwala suke shiga. Shiga da alwalarka ne, shiga da alwalarka, suna ado da alwala. Saboda haka adon ba zai hana a yi sallah ba. Idan an yi adon akan alwala za a iya yi, amma idan ba a yi alwala ba, adon yana hana a yi alwala. To wannan misali ne dai na israfi. Yana daga cikin israfi mutum ya batar da kuɗinsa a cikin saɓan Allah. Mutum ya batar da dukiya a cikin saɓan Allah, ya je ya ba mu mashaya, ya je ya ba mu mashaya, ya tara mashaya, ya tara 'yan kiɗa, ya tara 'yan ya tara 'yan ba 'yan liƙi ba, menene irin kowane iri dai abubuwan munasabat daban-daban wanda za a kirawo a zo a cashe a yi fitsara, wannan mutum ya sanya kudinsa a cikin wannan israfi ne. Ƙwauro kuwa shine mutum ya ƙibatarwa a kansa, ya ƙibatarwa a kan wanda ciyar da su, wanda batarwa ya hau kansa, ya batar da dukiya a kansu ya hau kansa. Matar mutum da 'ya'yansa da mahaifansa in mabukata ne, wannan dole ne ka ciyar da su. To wani kansa ma ba zai ciyar ba, Kansa ɗin ma ba zai ciyar ba, ballantana ya ciyar da wani. To wannan ƙauro, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya ce to su ba sa haka, ba sa jin ƙyashin su ciyar da dukiyarsu akan duk inda Allah ta'ala ya ce a ciyar. To waɗannan abubuwa guda biyu duk hanyoyi ne na karayar tattalin arziki na mutum da kuma na al'umma baki ɗaya. Idan mutane suna israfi, Allah yana kwashe albarka a dukiyarsu, kuma kuɗin ƙarewa suke yi. Wanda Allah ya jarabce shi da irin wannan ɓarnar dukiyar, sai ya zo ya zamanto abin tausayi. A ce wane ɗin nan fa shi ne fa da in ana biki za ka san an yi biki, to yanzu kuma gashi nan ba bayani. To saboda ya butulce ma Allah, domin shi israfi haɗa abokantaka ne da shaiɗan. Innal mubadhdhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Su almubazzarai sun kasance dama can ƴan uwan shaiɗan ne, wato a haɗe suke da shaiɗan, ƴan uwan juna ne tun can, tun fil azal. Wato Allah ya haɗa su a ƴan uwantaka, saboda wannan halin hali ne da shaiɗan yake so. Daga ka samu wannan halin, sai shaiɗan ya zo ya kulla ƴan uwantaka tare da kai. Ka san ko duk wanda shaiɗan zai zamanto ɗan uwansa, to ka san wannan ya taɓe. Shi yasa sai Allah ya ce wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi ko shaiɗan ya kasance mai butulci ne ga ubangijinsa. Haka zalika mai yin ƙwauro ya zamanto mai gadin kuɗi, ya riƙe su bai kashe ba, yanda zai amfana, yanda ma al'umma za ta amfana da dukiyarsa. Domin yayin da mutane suke batar da dukiya, in mutum ya tashi ya je kasuwa, mutanen da suke amfana da wannan abin da ya saya, Allah ne kaɗai ya san iyakarsu. Da haka ne ake motsa tattalin arziki a cikin ƙasa. To wanda zai zamanto sai aka nuna cewa a cikin tarbiyyarsu, wato suna yin abu wajen ciyarwa, suna karda don wurare waɗanda suke na maslaha, a nan suke batar da dukiyarsu. To kuma ya ce suna kasancewa tsaka-tsaki. To alƙasd, tsaka-tsaki, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙa a cikin hadisin Ammar ibn Yasir, wa as'aluka alqasda fil faqri wal ghina, ina roƙonka wato tsaka-tsaki, zamantowa ina tsaka-tsaki a lokacin talauci da lokacin wadata. Lokacin wadata akwai karkatar mutum yayi israfi, lokacin talauci akwai karkatar mutum yayi ƙwauro. Sadakan nan ma sai ta gagara in yana cikin talauci, saboda idan aka zo aka ce masa a bashi, in aka zo aka ce a bashi dan Allah, ya bayar dan Allah, sai ji kamar an ce ya yago fatar jikinsa ne ya bayar. Allah ya kiyashe mu da talauci. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon alqasd, daidaito. Na'am.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
To sannan kuma Allah ya kawo wani kaso na sifofin Ibadur Rahman, su ne wato sifofi na kuɓuta daga miyagun ayyuka, wato na barin, wato na tsarkaka kai daga al'adun 'yan jahiliya. Allah ya ce su ne waɗanda ba sa kira, wato ba sa roƙon wani tare da Allah, ba sa addu'a ga wani tare da Allah, ba sa bauta ma wani tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe rai wadda Allah ya haramta kisanta, illa bil haqq, sai dai idan da haƙƙi. Wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata waɗannan abubuwa, yalqa athama, to zai haɗu da uƙubar laifinsa. Yudha'af lahu al'azab, wannan shine bayanin uƙubar laifin. Za a ninka azaba a gare shi yawmal qiyama, a ranar alqiyama, wa yahlud fihi muhana, Zai dawwama a cikin wannan azabar, muhana, yana wulakantacce. Wannan suna daga cikin mafiya yawan ayyukan jahiliya: shirka, kisan kai da zina. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ibn hadisin Ibn Mas'ud da annabi da aka tambaye shi, ya Rasulullah, ayyu dhanbi akbar, wani laifi ne wanda yafi girma? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kini alhali Allah shi ya halicce ka. Aka ce thumma ay? Yace an taqtula waladak khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka saboda kana jin tsoron zai zo ya ci abinci tare da kai, don gudun talauci ka kashe ɗanka. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kisan kai kenan. Aka ce thumma ayyu, sannan wanne? Yace an tuzani halilata jari, ka yi zina da matar makwabcinka, zina da matar makwabci. To wannan al'adar jahiliya kenan, miyagun ayyuka waɗanda suke ruguza al'umma, suke rusa al'umma. Wannan abin da ya danganci hankali, sun gurɓata hankalinsu, sun yi bautar wani Allah. Duk wanda yake bautar wani Allah bai yi aiki da hasken da Allah ya ba mu hankali ba. Waɗannan sun yi amfani da zafin rai da Allah ya ba mu ɗan adam, domin wanda da shi ne zai tsare mutuncinsa, ya tsare dukiyarsa, ya tsare ransa, yake amfani da shi domin cin zali da zubar da jini. Waɗannan sun yi amfani da ƙuwar sha'awa wadda Allah ya ba mu ɗan adam, wanda ta hanyar nan zai tsare kansa kuma ya hayayyafa, suka yi amfani da shi wajen zinace-zinace domin su ɓata al'umma. To Allah ya ce wanda duk ya aikata wannan zai haɗu da wato uƙubar mummunan saɓansa. An ce za a ruɓanya azaba a gare shi kuma zai dawwama a ciki da itibarin zunubin shirka, saboda shirka ita ce take sanya mutum yake dawwama a cikin wutar jahannam. To sai Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya ba da gaskiya, yayi imani, wa amila amalan saliha, kuma ya aikata aiki wanda yake nagari kyakkyawa, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To waɗannan Allah zai musanya miyagun ayyukansu su zamanto kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara mai jin kai. Miyagun ayyukan da suke Allah ya musanya su su zamanto kyawawa. Akwai ma'ana biyu a nan wanda Ibn Kathir ya kawo, maganar Ibn Abbas da su Sa'id Ibn Jubair, wato sai ya sanya su maimakon abin da suke yi da na sabo, yanzu su zo suna ayyuka nagari. Maimakon saban da suke yi ya zamanto yanzu ayyuka nagari suke. Maimakon shirka su zo su tsayar da tauhidi. Maimakon kisan kai su zamanto suna tsare, suna jihadi. Maimakon alfasha da barna ya zamanto suna auratayya kuma suna riƙe aure. To shine Allah ya musanya su, maimakon miyagun ayyukan da suke aikatawa da, sai Allah ya sanya su ya zamanto suna aikata kyawawan ayyuka. Na ma'ana ta biyu kuma, wato miyagun ayyukan da suke aikatawa sai Allah ya mayar da su zamanto kyawawan ayyuka. Domin koyaushe suka tuna mummunan aikin da suka yi, sai su yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ne na aikata wannan, Allah ka yafe mu, sai su sake istighfari. Saboda haka wannan mummunan aikin sanadiyarsa sun rinka istighfari da nadama ninkin ba ninkin. Sai ya zamanto ko da a rubuce yake a cikin littafin sun aikata wannan mummunan aikin, to amma Allah ya musanya su da kyawawan ayyuka da yawa. To shi yasa ya zo kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dharr, ranar alkiyama na ƙarshe da zai fita daga wuta kuma ya shiga, shine na ƙarshe da zai shiga aljanna, shine wanda idan ya shiga aljanna sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, bawana, a rana kaza da rana kaza ka aikata kaza, ka aikata kaza. Ya ce eh haka ne ya Allah. Sai ce to ka gan shi yanzu na mayar maka shi kyakkyawan aiki kaza da kaza. Sai ce Allah, akwai wani mafa wanda na aikata ban gan shi an rubuta shi a nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya har haƙoransa na fiƙa suka bayyana, saboda ya ga yanda mummunan aikin an mai da shi kyakkyawa. Sai ya rinka tuno miyagun ayyuka wanda wai ko da Allah ya share su ya ce a dawo da su, tunda ne ana mayar da su su zamanto positive ne ba negative ba ne su. To wannan dukkan waɗannan ma'ana biyu haka suke. Allah yana musanya miyagun ayyukan su zamanto kyawawa. To shi yasa dan kar ka ko da zaka yi mamakin wannan, sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafuran rahima. Domin shi Allah mai yawan gafara ne mai jin kai, baya gagararsa ya haka. Kayi laifin, laifin ya zamanto kuma sanadiyar tsiranka, sanadiyar tsiranka. To sai kuma Allah ya ƙarfafa wannan ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda duk ya tuba ya aikata kyakkyawa, to haƙiƙa wannan ya tuba zuwa ga Allah tuba tabbatacce.
To aka ba da labarin abu, wato aka ba da jaza'in abu da sharaɗinsa, wanda ya tuba ya tuba. To me kenan ma'ana wanda ya tuba? Wato ya yi aikin da za a bashi sakamakon tuba, wanda sakamakon tuba sakamako ne da Allah ya ajiye a wajensa. Ko kuma ma'anarsa, shi yasa ma aka zo da sigar mudari'i, wanda duk ya tuba zuwa ga Allah ya aikata kyakkyawan aiki, to wannan ya zamanto matabbaci a cikin tuba, ma'ana tubansa ya shuɗe, ba tuban muzuru ba. Dindai in dai har ya tuba, wanda tuba ma'anarsa wato ya bar zunubi, ya yi nadama akan abin da ya yi, kuma ya yi alkawari, ya yi azama ba zai sake komawa ba. To wanda duk ya haka kuma ya gina da kyakkyawan aiki, to wannan ya zamanto hakikatan wato ya samu alkawari daga Allah cewa Allah zai bashi sabati, zai tabbatar da shi akan barin sabo, ya bar sabo kenan har abada. Ma'ana ta uku shine ma'anarsa at-ta'kid, wato tuban nasa zuwa ga Allah tuba ne tabbatacce, kamar fa hijratuhu ila ma faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wato wanda ya tuba, to wannan shine hakikatan ya tuba din. Kusan ma'anarsa ta zo kusa da ma'anar ta farko. To sannan Allah ta'ala ya ce
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Allah ya ce walladina la yashhaduna zur, kuma su ne waɗanda ba sa halartar ayyukan wurin baɗala, wurin wato abubuwan yin albatil wanda shari'a wanda yake wato fitsara da alfasha da baɗala, ba sa halartar wannan wajen. Wato wajen da yake al'adar 'yan jahiliya shine a yi irin wannan taron, a yi majalisi wanda za a zo ana shan giya, ana gasa raƙumi, naman raƙumi ana ci, 'yan mata suna yi musu rawa, ana yin waƙa, ana yin zambo, ana yin ba'a, ana shegantaka, ana fitsara, ana cin zarafin addini, ana zagin Allah, duk a yi wannan. To su idan suka zo irin wannan majalisi, marru kirama, sai su wuce suna masu mutunta kawukansu. Wato alkarim shine mai mutunci, akasinsa alla'im wanda yake fitsararre. To in suka zo sai su mutunta kansu, su girmama kansu, gabarin su tsaya masu ce za su saurari wannan abin da ake. Ma'ana ta biyu ta wannan la yashhaduna zur, ba sa yin shaidar zur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, yana ya ce al-ishraku billah wa uququl walidain. Yana zaune sai ya miƙe ya ce ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Da shaidar zur shine shaida bisa ƙarya, shaidar ƙarya, ka je kai ma mutum shaida ta ƙarya, har rantsuwa ma akwai mutane wanda suna nan a bakin kotu za su yi maka shaidar zur ka biya su, za su yi maka shaidar zur, har rantsuwa ma bisa ƙarya duk za su yi, ba su damu da wannan ba. To wannan ba halin ibadur rahmani ba ne. Wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim, kuma su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha, ba sa kifa kai akan ayoyin, summan suna kurame, wa umyana suna makafi, wato ba sa toshe kunnuwansu su makantar da kawukansu cewa ba ma za su saurari ayoyin Allah ba, su kifa kansu. A'a, su idan aka karanta musu ayoyin ubangijinsu sai su kasa kunne, sai su buɗe zuciyarsu don su ji abin da ke ciki na ilimi da hasken zuci. To wannan ma yana daga cikin halinsu, wato saɓanin halin mushrikai. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, kuma su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu ka ba mu abin da zai sanyaya mana zukata, ka ba mu wato mataye da zurriya da za su sanyaya mana zukata. Shine waɗanda in mun kalle su za mu ji nutsuwa akan cewa su ma suna kan hanyarmu ta bin addini da kyakkyawan hali, za su kasance tare da mu da fatan har a aljanna suna tare da mu. Domin wanda Mutum ya zamanto iyalinsa ko ‘ya'yansa suka fanɗare, to wannan yana cikin ƙunan zuci. To ka ba mu abin da zai faranta mana zukatanmu a cikin matanmu da ‘ya'yanmu, mu ga su ma sun yi istiqama akan tafarki. Waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu ababan koyi ga masu tsoron Allah. Wato matsayi ne wanda babu kamar sa, wato ka ba mu matsayin jagorancin addini. Shine ilimin matsayi da ya haɗa ilimi da aiki da kira zuwa ga ilimin, ilimi da aiki da da'awa, domin wannan shine zai sanya mutum ya zamanto ya samu imama a cikin addini. Ya samu imama a cikin addini wanda Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alkawari, inni ja'iluka lin-nasi imama. Imama fi din shine Allah ya koya mana cewa ibadur Rahman suna roƙon Allah wannan, domin duk wanda ya zamanto abin koyi ga masu tsoron Allah, za su koyi da shi ne akan bin Allah, kuma za su ba Allah akan abin da ya gaya musu, sai ya zamanto ya samu sadaka jariya. Duk lokacin da suka yi aiki, aikinsu yana mizaninsa, yana kan skelinsa. Duk lokacin da waɗanda su ma kansu suka koya ma suka yi aiki, aikinsu yana mizaninsa. Yanzu kamar wannan tafsirai da muke karantawa, su Ibn Kathir, su Shehu Abdullahi Gwandu, su abin nan Ibn Ashur da su As-Sa'idi da muke karanta tafasir ɗinsu, duk lokacin da muka karanta abin da muka faɗa yana cikin mizanin ayyukan suna kabarinsu, abin yana kaiwa ya zuwa gare su. To wannan ya nuna muhimmancin neman ilimin addini da aiki da shi da kuma kira ya zuwa gare shi. Har roƙo ake yi kan Allah ya ba da wannan matsayi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi menene sakamakonsu.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce ula'ika yujzauna al-ghurfa, waɗannan su ne waɗanda za a yi musu sakamako da benaye a cikin aljanna, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Ba za a samu waɗannan sifofi ba sai da haƙuri, sai an daure an tsare rai akan abin da ba ta so. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, kuma za a gamu da su a cikin aljanna da gaisuwa da kuma gaisuwar aminci, gaisuwa ta jinjina ta girmamawa da kuma magana da daɗa ta aminci, salamun alaikum bima sabartum. Khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Hasunat mustaqarran wa muqama, wannan makoma, a wato wannan matabbata da wannan mazauna ta kyautata, sabanin waccan da aka ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. To bayan wannan sai Allah kuma ya kare surar bayan tabbatar da ingancin alqur'ani da girmama sha'anin risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ta kunsa na dalilan tauhidi da kuma sifanta masu girman kai waɗanda suke taurin kai ga barin karɓan addini. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya khatama surar da ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ya gaya ma mushrikai, ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi, Ubangiji na baya zai kula da ku ba, baya kula da ku, laula du'a'ukum, da ba dan kiranku da ake zuwa ga addini ba, wanda ya san a ciki akwai inda za su amsa, da ba dan kiranku da ake a cikin addini ba, da ba zai kula da ku ba. Ko kuma laula du'a'ukum, da ba dan addu'ar da kuke masa ba, kuna roƙonsa a lokacin tsanani, Ubangiji na ba zai damu da ku ba. Amma saboda kuna addu'a cikin tsanani, to shi yasa shine kadai da yasa yake kulawa da sha'aninku, domin Allah ya rubuta akan kansa cewa duk wanda ya roƙe shi yana cikin halin tsanani da buƙata, shi ko zai amsa masa. To abin da yasa kenan kawai Allah yake kula da ku. Faqad kadzabtum, to gashi kun ƙaryata, kun ƙaryata saƙon nasa da ake kiran ku ya zuwa gare shi. Kun ƙaryata yayin da kuke addu'a kuna cewa in kun koma cikin sauƙi ba za ku sake kiran wani ba in ba Allah ba. Kun ƙaryata. To fa sawfa yakunu lizama. To abin da yake dore, abin da yake wato matabbaci na azaba to zai kasance, wato abin da yake biyowa baya na azaba mai lizimta to za ta biyo baya, wato sakamakon ƙaryatawa zai biyo baya da shi. Wannan surar da shi ta ƙare alwa'id ta ƙunshi wato a Ta ƙunshi alkawari na kan cewa in dai ana roƙon Allah, in kuma ana wa'azi, to kulawar Allah tana nan tare da bayinsa. Amma yayin da kuma aka ƙaryata, to kuma fa sakamakon abin da zai biyo bayan ƙaryatawa zai tabbata kuma zai lizumci waɗanda suka yi wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa da Alƙur'ani da shiryar Alƙur'ani. Allah ya ji kanmu da haske da rahamar Alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ina roƙon Allah, Allah ya ji kan mai babban ɗaki. Kamar yadda muka sani jiya Allah ya yi mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya sanya aljanna makomarta, ya haska kabarinta, Allah ya sada ta da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba da haƙuri ga zurriyarta da 'yan baya wanda ta bari. Allah ka ji kan magabatan mu baki ɗaya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan masifa da ta afka ma 'yan uwanmu a Gaidan, muna roƙon Allah ya yi musu ita, Allah ya ije musu sharrin waɗannan masharranta. Dukkan wanda suka ɗauki makami akan wannan ƙasa, akan wannan al'umma, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka karya ƙarfin su, Allah ka ba da nasara a kansu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka ba da aminci a cikin al'ummarmu, Allah ka saukan mana damuna mai albarka, Allah ka saukan mana damuna mai albarka, Allah ka yalwata mana arzikinmu, Allah 'yan kasuwanmu Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka, Allah ka buɗe harkokin kasuwanci a wannan ƙasa tamu, Allah ka inganta tattalin arzikinmu, Allah ka ba mu tsaro da kwanciyar hankali, Allah ka yaɗa ilimin addininka a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu riƙo da sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka inganta ta a cikin wannan al'umma tamu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.